Sani. A rashin sani, a rashin sani ne. A rashin sani, a rashin sani, a rashin sani, a rashin sani ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da Allah ni ne Malam Yusuf, ni nake yi wa mai gidan nan wanki da Allah. Yau kusan kwana 4 ina zuwa gidan nan ba na samu sai in samu gidan.
Allah sarki, wallahi sa kwanta a asibiti da.
Yassa.
Eh wallahi.
A wani asibiti ne?
Wallahi wani asibiti ne a Maiduguri. Sunansa Din Global.
Din Global. Ina nake jin Din Global?
A Maiduguri yake.
Ok, nagode. Nagode.
A rashin sani, a rashin sani ne.
Anya kamar lafiya kuwa? Yau kwana 4 wayan shi baya shiga. Kuma gashi wannan lokacin ya kamata na raba shi da Kano. Gashi ban san wanda zan samu ya haɗa ni da shi. Matsalan ma da ina da halin zuwa Kano ma da sauƙi. Ba yadda zan yi shiga Kano. Amma dai akwai matsala gaskiya.
A rashin sani, a rashin sani, a rashin sani, a rashin sani ne.
Abin da nake so da ku shine ya kamata ku sani a yanzu ba ni da wanda yake da nauyi a kaina kamar Fadila. Kuma da Fadila a ce ta mutu, gwara a ce ni ne na mutu a wannan halin da ake ciki yanzu. Ƙwarai da gaske.
Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri. In Allah ya da Allah zai ta da kafaɗan Fadila. Idan da hali, dan Allah ka koma gida yau ka huta. Tunda gobe muke sa ran likitan da zai zo gobe zai mata aiki. Tunda mun zo ni da Fatima sai mu kula da ita.
Ina kuka na kasa komawa gida. To lallai ya kamata ku yi min uzuri don ba ku san dalili ba. Ku bari har Allah ya kai mu gobe likitan ya zo ya mata aiki, in ya so sai na koma gida. Idan Allah ya taimake mu likita gobe ya zo ya mata aiki, sai in samu koma gida. Wannan shi kaɗai dalilin da ya sa hankali na ya kwanta. Sannan ina da wani sirri a cikin raina wanda ya kamata ce idan Allah ya taimake mu yarinyar nan ta tashi, to zan yi ƙoƙari in bayyana muku wannan sirrin, ba don komai ba domin karin mutu in ba baya da ƙura. Wannan illa iyaka.
A rashin sani, a rashin sani, a rashin sani, a rashin sani. A rashin sani, na san ba ku sani ba. A rashin sani ne, ba ku sani ba. A rashin sani, A rashin sani ne.
Ni ne likita? Ranka ya daɗe. Likita? Ina gajiya. Ya gari? Ya fama da jama'a kuma. To masha Allah. Ai dama wannan ka shaida shi ko?
Ƙwarai da gaske, na san shi gaske, na shaida fuskar sosai.
To ni kuma eh ƙanin Malam Sani ne.
Ƙwarai da gaske.
Ni kuma da shi da Malam Sani duk ƙannaina ne.
Masha
Eh, shi ne yana cikin ƙaramin ƙanin mu ne.
Alhamdulillah, an samu wata bayar Allah ta zo ta biya kuɗin da za a yi mai aiki har naira 250,000. 250.
Iya!
Amma ta yi umarnin a sa kai sunanta ba sai an sanar da kowace ce ba.
Allah sarki! To alhamdulillah. Hamdan kasiran ɗayyibin mubarakun fi.
Allah mun gode maka.
Hamdan kasiran ɗayyibin mubarakun fi.
Allah mun gode maka.
Allah abin godiya ne. Daman ya ce a kullum kuka ɗaga hannunku kuka roƙe ni, ni ne mai baku. Babu wani wanda ya isa ya baku face ni. To mun ɗaga hannunmu mun roƙe shi ya ni'imta mu. Kuma ya ce in na ni'imta ku kuka ƙara roƙona ba zan gajiya ba, zan kuma baku.
Allah mun gode maka.
To mun gode wa Allah da wannan ni'imar da aka yi.
Alhamdulillah.
Kai kuma da kai da dukkan iyalinsa da waɗanda kuke a nan sai ya zama izina a gare ku. Maƙwabci abin ka zauna lafiya laune da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba zan manta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune da sahabbansa, sai yake masu tambihi akan maƙwabci, maƙwabci, maƙwabci. Har sai da suka yi tunanin cewa shin ku anya maƙwabci in ka mutu ba zai gaje ka ba, ko ni in na mutu maƙwabcina ba zai gaje ni ba. To su ba sa zaman lafiya da maƙwabtansu.
Gaskiya ne Insha Allah za a gyara.
Kun ga gashi abin da ya faru.
Gaskiya ne, gaskiya ne, haka magana take.
Eh,
Insha Allah za a gyara.
Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri.
In Allah ya yarda. Insha Allah za a gyara.
kuma dokta ka yi wata magana, ka ce masu wane ne Bahaushe.
Haushe kace.
To wannan ba haka ake cewa ba.
Eh, eh,
Masu iya magana ko masu salon zance, masu salon magana, su suke faɗar irin wannan karin magana. Domin Bahaushe yana da salon magana, Bayarabe yana da salon magana, Inyamuri yana, kai har yamyam ma yana da salon magana.
gaskiya ne.
Eh, kowanne yare da ka sani yana da salon magana.
Gaskiya ne, haka ne, haka yake wallahi ta.
Eh, to sai mu shiga aiki kan mai ta ɓata lokaci.
Ba da ma za mu iya shiga hanyar. To bismillah, bismillah.
To bismillah. Eh. Kai Allah gafara. Nan ne kaza kaza. Bai shayi ba.
A rashin sani na san ba ku sani ba, a rashin sani ne ba ku sani ba.
Na ga kana satar kallo na. Na san kana da abin cewa ko?
Godiya nake so na miki don ganin cewar kin fitar da ni daga cikin wannan masifa. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya ƙara arziki.
Kamal, kai da na bawa bashi. Ai ba yanzu ya kamata ka yi min godiya ba. Ka bari sai ka biya bashin da na baka. Sannan sai ka yi min godiya ko? Ina ganin kamar haka zai fi.
Haka ne, amma hakan ba zai hana ni na miki godiya ba. Domin da ba don ke ba, da yanzu wata magana ake yi.
Ai ba yanzu ya kamata ka yi godiya ba. Ka bari sai ka biya bashi sannan ka yi godiya. Ina ga zai fi ko? Saboda ka ga nauyin da na ɗora maka yana da yawa.
Amma hakan ba zai hana ni na miki godiya ba.
Kar ka damu, tunda har ka san akwai nauyi na a kanka, bana buƙatar godiyanka. Yanzu abin da za mu, ka tashi mu shiga gidana ka yi wanka ka ci abinci.
Ban gane mu shiga cikin gidanki ba. Ya kamata ki gane babu wata alaƙa tsakanina da ke a yanzu.
Ni ko nake da alaƙa da kai tunda akwai nauyi na a kanka. Sannan kar ka manta, gidana shine mafakarka. Saboda duk lokacin da za a zo bincike, gidana za a zo, saboda ni ce garanta. Au, guduwa za ka yi? To idan ma guduwa za ka yi ba zan hana ka ba. Amma ina so in faɗa maka, mahaifinka Malam Sani yana hannuna.
Mahaifina kuma, menene alaƙar ki da mahaifina? Kuma me miki kika kama shi?
Idan kana son sanin abin da mahaifinka ya aka kulle shi, to ka biyo ni. Idan kuma kana so in maida ka inda ka fito, wannan ma mai sauƙi ne a wajena.
A rashin sani, a rashin sani ne. A rashin sani, a rashin sani, a rashin sani, a rashin sani ne.
Ai ta warware ma jiki da sauƙi wallahi tallahi, alhamdulillah. Wallahi tana ta harkokinta. To masha Allah, na gode. Haka damu ba komai, Allah ya rufa asiri. To godiya wa Allah.
Na wuni.
Ina gajiya, lafiya kalau wallahi tallahi. Da Allah barista Khadija tana nan?
A'a wallahi ba ta nan, ta fita.
To da Allah mu je mota, akwai wani file na wani mara lafiya da ta bara asibitin mu. Ita ta ɗauki nauyi aka yi aikin shi komai da komai, file ɗin na kamata. To zan mu je mota ki karɓa sai ki dawo mata da shi.
A rashin sani, a rashin sani ne.
Halo? Salamu alaikum. Ranki ya daɗe.
Ɗan uwa kana da matsala. Daga tafiya kawai cewa za ka yi kwana 2, amma shiru-shiru kamar wanda ya je ya ɓata.
Ranki daɗe. Wallahi business ɗin namu ne kin san. Yana buƙatar sirri. So kuma in ne gaggawa a ciki ai za a rafu ne. Kwana 2 kuma ga ma'aikata sun matsa akan abubuwan, to dole sai na ba a hankula gaskiya.
To, Allah ya sa mu dace. To yanzu yaushe za ka dawo?
To ranki daɗe, ba dawo ba ce, ni kuɗi ne matsala ta wallahi.
Kuɗi kuma? Kai ɗin ne baka da alƙibla. Zan iya tura maka kuɗin ma ka ji dawowa.
Kuma ni kaina ina son na dawo wallahi. To sai dai hanya ce ba ta da kyau kuma ga rashin kuɗin da nake miki magana a kan shi. Shi yasa ma ban sa time ɗin tafiya ba.
Na san ka faɗa ne dai kawai baka da kuɗi, amma babu damuwa zan tura maka. Idan zan tura maka kuma ta wannan account ɗin da na saba tura maka ne koko?
Ni ba ma maganar kuɗin ne gabana ba. Ya maganar aikin namu don na ji ki shiru har yanzu.
Uzuri za ka yi min, wallahi wani kes ne ya riƙe ni, amma yanzu na kammala, insha Allahu idan ka dawo za mu yi magana.
To shikenan ranki daɗe, idan na dawo sai mu ɗora, wannan ba matsala ba.
Maganar kuɗin fa, ba ka so na tura maka ne, na ga ka yi shiru a kansa.
Wasa kawai nake miki ranki daɗe, in dai maganar kuɗi ce.
Shi yasa nake tsoron ka, dan na san baka da alƙibla.
Eh na san ke ma baki san shi ba, a rashin sani shi ne ya sa da san juna ba ku yo shi ba. A rashin sani, a rashin sani, a rashin sani.
Gaskiya ka yi kyau, da a ce tun da ka taso irin wannan shaddan kake sawa, da tuni ka zama a jebo. Kai haƙuri fa, ba gori nake maka ba. Ina so ka san ni ma ina maka halacci ne. Sannan wata rana zan so ni ma a ce. Bara dai na yi shiru, kar ka yi tunanin wani abu a kaina. Bara in shiga in fito. Za mu je wani waje da kai bayan sallar magariba, in yi so sai in kai ka gida.
A rashin sani, a rashin sani ne. A rashin sani, a rashin sani ne.
Za mu iya tafiya.
Wannan ƙayataccen shiri zai dinga zuwan muku ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Shela Hausa TV 24. Ku danna subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku lokutan da muke ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a tashar mu ta Shela Hausa TV 24.